Cikina. Gashi na samu kuɗi, amma ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi gara rayuwana na baya da wannan rayuwar da nake ciki.
Ai ba irin shawaran da ban baki ba, kika ce ke sai kin yi kuɗi. Yanzu ina amfanin arzikin naki?
Jiran ki nake. Ina son yau na gana da ke a shimfiɗata, don haka ki je ki sallame ta ki zo.
Me zai hana mu bashi sai wani lokacin?
Kin manta da alƙawarin da kika ɗaukar mana a yayin da muka sada ki da arziki?
Ban manta ba.
Kina so ne ranmu ya ɓaci?
Ka yafe min, ba haka nake nufi ba. Yanzu zan je na sallame ta.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Ya za ki ce min ba komai? Kin je kin tsaya kina ta magana ke kaɗai.
Na ce miki babu komai. Ni tafiya zan.
Allah ya sauwaƙa.
Hello Muktar, kana ina? Dan Allah dan Annabi kai maza ka zo a sabon gidan da ban gama ba. Ina nan wajen. Dan Allah ka taho.
Ta ce da ni ka dawo ne? Sai na ce mata a'a, baka shigo ba. Shine he na ga kulan abinci, sai ta ce min ɗauka amma kar in haɗa da miya. Sai ni kuma na haɗa da miyar gabaki ɗaya.
Laila, ta yaya za ki kiɗo abinci ki bashi ba tare da miya ba?
Eh, ka san daman sakwara ne kuma ni bana cin sakwara, so ina so dama na yi amfani da miyan ne. To bari ka ji in faɗa maka, ka ci taliyar ƙarshe a gidan nan, dole ma sai ka bar gidan nan.
Dankari.
Sahibi na, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Amma dai kamar ranka ɓace yake.
Ba na buƙata.
Wannan dai ba fuskar Jamilu na da na sani ba ne. Idan ma laifi na maka, ina mai neman afuwa.
Laila, kin fita kin bar gidan nan na tsawon lokaci. Na kira wayanki baki ɗauka ba. Bayan na dawo kuma na tarar da ke da mai gadi kuna wasu kalaman da ban fahimce su ba. Me hakan take nufi?
Ka yi haƙuri. Ce maka tai mun yi faɗa da ita?
Laila, wannan wace irin tambaya ta rainin wayo ne? Ko da za ki min tambaya ba irin wannan sigar ba.
Wallahi ba mu yi faɗa da ita ba. Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Ki kira ta ki tambaye ta don ni ban da amsan wannan magana.
Hanya kuwa? Ai dai ko za ka fara raba mana kwanan ne za ka jira a shafa fatiha. Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amana ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Amma addini bai halatta cin amana ba.
Ke da ci biredin ki kawai. Ruwan kawai ya ishe ni.
A'a, dole ai sai ka haɗa.
A'a. Assalamu alaikum. Ina kwana Hajiya? Alhamdulillah. Kina ina? To, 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 shikenan, shikenan ina zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta hanyanta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To, me zai hana ka nema mata wani gurin?
Haba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah ne kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa Alhajin Allah.
Takawanka lafiya.
Ta lafiya.
Lafiya kalau Allah. Ya hanya? Alhamdulillah. Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni bani da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki ma.
Ina matar gidan ne? Bata san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mu a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kayan.
Allah, ɗauko kayan na cikin boot.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gidan? A'a, Hajiya, oyoyo.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Kar sani zaki?
Hajiya, ki haƙuri. Laila, ki shiga ki ɗauko ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri, Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lalle akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Sharrin uwar mijina, uwar mijina.
Waye? Ana zuwa. Alhaji, ba za a shigo da motar ba?
Bar ta kawai a wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan?
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan, inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Gista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiya ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Ka yi haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jakana, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Yaya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To sannu da aiki.
Duk da baki marabci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi abin.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki, da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi ku. Lela! Lela! Lela!
Na'am.
Kawo min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan shi ne hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. An jima zan ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa, sai wanda aka ce aka rage za a bashi?
Hajiya, baki san gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Eh to, gaskiya duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa, na bi, amma ban sani ba, bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi, ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta ya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai ba na buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba.
Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damun ki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu, ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sannu ki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Ban gane ba.
Ka sani mana, Jamilu. Ko ka manta ne, ni da kai ake kira Jamila da Jamilu, a yayin da alkukin zukatanmu suke haskawa tare.
Jamila kenan.
Jamilu, zan ji daɗi a raina da za ka bani dama ta biyu. Da insha Allah kamar yadda zan baka ruwa a baki, da haka zan baka zumar soyayya ta kaɗai.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, Wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu, sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce. Ƙanwar mama na ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun, mu ji yaya yanayin yadda abun yake.
To amma me zai sa mu gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wadda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor. A yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa, ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake gani.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da yasa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta reni cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa?
Ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa, mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina, tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.